أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyar yara da matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku, ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da aka tsara shi musamman don farfado da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci yara ƙanana. To alhamdulillahi, yau za mu tattauna akan wani maudu'i mai mahimmanci wanda ya shafi kowa da kowa, abinda da ni da ku duka muna iya tsintan kanmu a ciki, wanda ya shafi anger management, wato fushi, yanda mutum yake iya kula da yake regulating fushi. Amma kafin mu shiga wannan maudu'i da zurfi, zan so kowanne daga cikin manyan baƙinmu su gabatar da kansu. Zan fara ta hannun dama na, wanda mata ne a nan. Malama, za mu so mu san sunanki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Hafsat Sani Bukar.
To masha Allah, Malama Hafsat, muna yi miki maraba da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Maryam Usman Hassan.
To masha Allah, Malama Maryam, ke ma muna farin cikin kasancewa tare da ke. Za mu koma ɓangaren hagu inda maza ne a nan. Malam, za mu so mu san sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To masha Allah, Malam Muhammad, muna farin cikin kasancewa tare da kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Abu Zar Aliyu Ahmad.
Masha Allah, Malam Abu Zarri, kai ma muna farin cikin kasancewa tare da kai. Haka kuma da kuke kallon mu daga gida, muna farin cikin kasancewa tare da ku, muna fata za ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan shiri. To kamar yadda na ce a gabatarwa cewa maudu'in da za mu yi magana a kai shine "How do you do when you are angry?" Lokacin da kake cikin fushi, kake ɓacin rai, yaya kake yi? To kafin mu fara sosai da sosai, zan so in tambayi waɗannan manyan malaman. Zan fara da kai, Abu Zarri. Shin ka taɓa tsintan kanka a wani yanayi na fushi? Ka taɓa tsintan kanka wani yanayi na ɓacin rai da fushi?
Eh, na taɓa.
Ok, za ka iya gaya mana me ya jawo kai fushin?
Raini ne ya jawo haka.
Masha Allah, raini. Ƙanin ka ya maka ko wani a makaranta?
Ƙannena.
Ƙannenka? To me ya faru? Ka gaya mana exact abin da ya faru, scenario ɗin.
Akan wannan ne.
Akan me?
Kofi.
Kofi na shan ruwa?
Eh.
To me ya faru?
Lokacin akwai mai gadin mu na zuwa yana karɓar abinci. Ta zo ita tana ɗeban miya. To miyan saura kaɗan ne. Bai kai ba. Shine na ce ta bari, to na ce ta bari, ba ta bari ba. Kuma ta ɗeba, kuma bayan haka ta kai ƙara na.
Sai ranka ya ɓaci.
Eh.
Sai kai fushi. To masha Allah, za mu sake dawowa kanka. Malam Muhammad, kai fa ka taɓa tsintan kanka a cikin yanayi na fushi?
Eh.
To me ya faru?
Kan ƙanina ne.
Kai ma?
Eh.
Me ya faru?
Kullum in ƙanina ya ɓata durowa ba.
Eh. Wardrobe na kaya.
Eh, sai a ce in je in gyara. Ni kuma kullum haushi nake ji, in an ce in dinga gyara sai in ga mun dariya.
A'a, bayan kuma shi ya ɓata.
Bayan shi ya ɓata sai zo ya dariya saboda ba shi yake ɓatawa Gyarawa ba.
ba. Ba shi yake gyarawa ba.
Sai ni kuma in ta jin haushi, in ta jin haushi, haka nake ji kamar in bar gidan ne kawai.
Subhanallahi, saboda ɓacin rai.
Ɓacin rai, kuma na ga ya bara abu bayana, bayan shi da abi.
Za a bi.
Sai an ga can ga haƙuri. Saboda wata rana zai wuce.
Haka ne.
Wata kuma ba za ka ga mu duka ba, kowa ya watse ya kama gaban shi.
Haka ne, masha Allah, masha Allah. To Malama Maryam, ke kin taɓa tsintan kanki a cikin wani yanayi na fushi ko na ɓacin rai?
Eh.
To me ya faru?
Akan ƙanuwa ne.
Ita ma?
Eh.
To me ya faru?
Idan akwai ran da na ce mata ta je ta ɗauko min kofi.
Sai bata ɗauko ba. Na gama mata faɗa. Ta min dariya. Da na kai ƙaranta sai aka ce min wai na yi haƙuri.
Ita ma?
Eh, kuma ba a ce mata komai ba.
A'a.
Ni kuma sai raina ya ɓaci. Sai na daina mata magana.
Subhanallah. To masha Allah. Malama Hafsat, ke ma kin taɓa tsintan kanki a wani yanayi na fushi, na ɓacin rai?
Eh.
Me ya faru?
Akan ƙanwana.
Duka? Babu a makaranta, babu a wani da wasu mutane, sai da ƙanne? Ko dai na ƙannen kuka fi so ku faɗa? To bismillah.
Akwai ranar da muna zaune. Ta ce in ko an ba su homework a school. Ina koya mata homework. Sai tana cewa ita ba haka ba ne, sai ga yanda take. Na ce to ba zan bar miki abin ki ki yi. Sai ta zo ta ce to ki bari ne, na ce ki daina min tsawa. Ni kuma na tsani tsawa, wanda in ka min tsawa a wajen ina jin kamar ana cirka min abu a zuciya. Sai muka fara faɗa da ita.
Subhanallah.
Shine dukansu yayuna suna zaune ba su raba mu ba, suka ce in suka raba mu ma za su ji kunya ne, an jima kaɗan za su A tare.
Za su sake ganin ku.
Shikenan.
To masha Allah. To dukan mu dai yanzu mun san fushi ko mun san menene fushi, har ma mun taɓa tsintan kanmu a wani yanayi na fushi. Ba abin da za mu tsaya muna bayanin fushi ba ne. Mutum yakan iya tsintan kanshi a cikin yanayin fushi wani lokaci, ko an ɓata maka abin da kake so, yanda ka ajiye ba haka ba, kamar yanda Malam Muhammad ya ce shi ba shi ma yake ɓatawa ba. Wani lokaci kuma a ɗauki abinka a je a yi amfani da shi, ba a dawo maka da shi yanda kake so ba, ko kuma a ɗauki wani abin wasan ka, ko a ɓata maka wani littafi ko wani abu dai makamancin haka, ko kuma ba za a ji maganan ka ba. Duk irin waɗannan yana sa mu tsinci kanmu a cikin yanayin fushi. Kowa yana da irin abubuwan da yake iya sa shi fushi. Yanzu Hafsat ta gaya mana ita tsawa yana ɓata mata rai, yana iya sa ta ta zama upset ko? Ke kuma fa Maryam, akwai abin da su irin waɗannan abubuwan generally in an miki yana ɓata miki rai, kamar me da me da me?
In yi magana kamar yanzu in yi aika. A lokacin da na yi aika na fi son aje, idan ba a je ba ni kuma sai raina ya ɓaci.
Masha Allah. Kai fa Abu Zarri?
Eh, ni ma in na ce ma wa ƙanina ko wadda na fi saye abu bai yi ba.
Sai yana sa ka ɓacin rai.
Ko kuma na yi da gangan.
To kai fa Muhammad?
Ni kuma na tsana an ce in gyara drawing kuma sai in ga min dariya, abin da na tsana kenan.
A ringa yi maka dariya yana ɓata maka rai.
Kuma mutane da yawa ba sa so a musu abu kuma an ga musu dariya.
Haka ne. To masha Allah. To wannan fushi ɗin idan muka kula musamman dukkan ku yanzu da na tambaye ku kun ba da bayani ne akan abin da yake faruwa tsakaninku da ƙannenku. Kuma kun ga rayuwa da ƙanne rayuwa ne na dindindin, sai in an girma an yi shekaru da yawa tukunna za a rabu a gida. Amma duk da haka ba a rabu ba, za a ringa haɗuwa, za a ringa yin abubuwa tare. To ashe idan muna tare da su dole kenan irin waɗannan abubuwan za su iya sake faruwa, suna sake faruwa, suna sake faruwa. Ko musamman yanzu da ake zaune tare. Abin da aka yi ɗin nan ba wai an yi shi so ɗaya ba ne shikenan ya wuce. Still yana iya sake faruwa, in ba shi ba ma akwai wani abu daban da zai iya faruwa kuma ya ɓata maka rai. To idan aka yi abin da ya ɓata maka rai, yaya kake yi? Idan a ce gashi nan an yi maka abin da ya ɓata maka rai, kowa ya san ɓacin rai ba shi da daɗi, to yaya kake managing wannan anger ɗin, yaya kake yi idan haka ya faru? Abu Zarri, yaya kake yi?
Na danna zuciya na in yi haƙuri.
Kana danna zuciyanka ka yi haƙuri. Ta yaya? Kawai sai ka ba zuciyanka haƙuri?
Na je na gama kuka na na bari. Zan zo in wuce haka.
Shikenan. Kai ta hanyar kuka kake danne ɓacin ranka. Sosai wasu suna amfani da kuka su danna ɓacin rai. Kai fa Malam Muhammad, yaya kake yi idan ranka ya ɓaci?
In raina ya ɓaci, haka nake ji wani kala a zuciyana, haka nake ji kamar in bar gidan, kan yadda in ƙara dawowa. To sai in gaji a zuciyana na tsana kowa a gidan. Haka nake ji kamar in nima in rama.
Abin da aka yi maka.
Abin da aka mun, amma baran iya yi ba, sai in gaji wani kala. Kuma na zo na yi wani, a misali na zo na yi wa mutum, in na rama ma, to sai in zo in nadama da ma ban yi Eh, sai in ji kamar da ma ban mai ba, sai in zo in gaji baran iya bacci ba.
Da ma baka yi ba.
Sai in zo in ba shi haƙuri. Amma ba da haƙurin nan baran ta iya bacci ba, wani kala nake ji.
To yaya kake yi a lokacin, yaya idan ranka ya ɓaci, yaya kake ɗaukan kanka a wannan lokacin, yaya kake ji, ya kake managing, kake controlling anger ɗin?
Ya nake yi nake control?
Eh, har ka samu sanyi a cikin ranka.
Sai in yi shiru, in yi kamar abun bai faru da ni ba, in manta. Amma na san ban yi laifi ba, zan je in ba mama na haƙuri, ta yi haƙuri. To haka nake ji. Sai in ba ta haƙuri.
Masha Allah. Ke fa ya kike yi, Hafsa? Idan ranki ya ɓaci, kika tsinci kanki a cikin hali na ɓacin rai, to ya kike yi don ki ba wa kanki ki ji wannan, ki ji sanyi a cikin ranki?
Ina zama ne in yi shiru, sai in je in yi tunani, sai in je in samu ƙanwana, sai in ce don Allah ki yi haƙuri. In ta ƙi, sai in ta bata haƙuri har sai ta haƙura, sai ita ma ta bani, sai mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Shi yasa a gidanku ake cewa ba za a shiga tsakaninku ba. Saboda ko an shiga tsakaninku za an jima za ku zo kuna abunku tare.
Shiga za a yi
To yanzu dai mun san menene ɓacin rai ko? Kuma mun fahimci cewa ɓacin rai abu ne wanda yake tare da mu, abu ne wanda zai kasance tare da mu na dindindin. Wani haka rayuwa yake, wani lokaci za ka ji daɗi kana cikin farin ciki, wani lokaci za a yi maka abu da zai ɓata maka rai. Kuma yanzu duk muke ta bayani akan cewa yawancin ɓacin ran da muke faɗa da kuke faɗa yana zuwa ne daga wurin ƙannenku, abin da suke muku da sauransu. Mun gane? To ai rayuwa da ƙanne kuma da 'yan uwa, mun ga rayuwa ne da yake nan ba zai rabu tare da mu ba, sai dai in muka girma wataƙila wasu su je su yi wasu harkokinsu na rayuwa, amma dai duk ana tare. Ashe wato yau da gobe za a iya ringa samun ɓacin rai yau da gobe, ba kullum ba ne za a zauna ana cikin farin ciki. Mun gane? So mu fahimci cewa ɓacin rai da jin ba yanda kake so ba, it's normal, kowa yana ji. Mun gane? Kowa yana ji, ba kuma shine damuwa ba. Menene damuwan? Yanda kake reacting, yanda kake yi a lokacin da ranka ya ɓaci shine damuwa, shine abu mai muhimmancin da ake so a san yaya ya kamata a yi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yakan tsinci kanshi a cikin yanayi na ɓacin rai. Mun gane? To idan Annabi Muhammad da kanshi zai tsinci kanshi a cikin yanayi na ɓacin rai, ashe mu ma kenan za mu iya tsintan kanmu a cikin yanayi na ɓacin rai. Kuma wata rana muna makaranta ne, wani a gida ne, wani a wurin aiki ne, idan muka fara aiki muka girma, ko a wurin koyon sana'a, duk za mu iya tsintan kanmu a cikin ɓacin rai. To yaya za mu yi mu samu sanyi a cikin zuciyarmu yanda kuma ba za mu zama yayi affecting ɗinmu kuma yayi affecting waɗanda muke tare da su ba? Yanzu ku gashi kun gaggaya mana yanda kuke idan ranku ya ɓaci. Wani idan ran shi ya ɓaci fa, to kowa da yake wurin ma sai ran shi ya ɓaci. Wani idan ran shi ya ɓaci zai yi ta fashe-fashe ne, ya ɓata wannan wurin, ya ɓata wancan wurin. Akwai waɗanda na sani idan ransu ya ɓaci, da kai da ka ɓata musu rai misali, za su je su ɗauki abinka su ɓaɓɓata, su yayyaga, su yi destroying maka abubuwa. Mun gane? Wasu kuma za su je su yi fushi, ba za su yi magana da kai ba for long. Mun gane? Kowaye dai da yanda yake managing irin nashi anger ɗin. To Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koya mana yanda ake yi a cikin rayuwar shi, za mu ga yanda ya kamata mu yi a lokacin da ranmu ya ɓaci. Shi yasa a cikin hadisi Annabi yake gaya mana cewa laisa shadidu bisur'a, innama shadidu alladhi yamsiku nafsahu inda al-ghadab. Yace ba ƙarfi ba ne, ba kuma abun alfahari ba ne a ga ka iya faɗa a wurin faɗa, ka iya dambe, ka ɗaga mutum ka doka shi a ƙasa, ko kuma ka iya dukan mutum, ko kuma ka yi overpowering mutum da ƙarfi. Annabi ya ce ba wannan shine ƙarfi ba. Mun gane? Wannan ba shi ba ne jarumta ba. Mun gane? Jarumta shine ka iya riƙe kanka a lokacin da ranka ya ɓaci, lokacin da kake cikin hali na fushi, lokacin da aka yi maka ba daidai ba. Kana da ikon ka yi wani abu, kana da ikon ka rama, kana da ikon ka yi taking wani action ko kuma ka yi reacting ta hanyar da zai nuna wa wanda ya maka abu cewan ka fi shi ƙarfi. To iya riƙe kanka da za ka yi a wannan lokacin, nutsuwa da za ka yi da maturity inda za ka nuna, to shine shadid, kai ne mai ƙarfi, kai ne jarumi. Mun fahimta? To iya wannan shine jarumta. Ai kowa yana so ya ga yayi jarumta, kuma kowa yana so ya ga yayi koyi da abin da yake da kyau, abin da yake kusa da jarumta. To idan muka dubi wannan hadithin, Jarumta shine ka iya riƙe kanka a lokacin da aka ɓata maka rai. Kada ka tashi ka yi duka ko kuma ka yi zagi ko kuma ka nuna ɓacin ranka ta hanyar ɓata abubuwa da fushi da sauransu. Mun gane? To wannan shine jarumta, kuma kowa yana so ya ga shi ma yana da wannan jarumtan, ko ba haka ba ne? To akwai hanyoyi da za ka bi ka yi managing anger ɗinka, ka yi controlling anger ɗinka, wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koya mana. Ta wannan hanya za ka samu sauƙi a cikin zuciyanka, za ka samu ɗan sa'ida a cikin zuciyanka, ba zai yi affecting ɗinka sosai ba. Mun san cewa ɓacin rai ba shi da daɗi. Wasu sun gaggaya mana, wasu daga cikin a cikin kuwa sun gaggaya mana abin da za mu iya yi, haƙuri da sauransu. To bari mu lissafo abubuwan da mutum zai yi na musamman wanda zai baka sanyi, wanda zai sa ka iya managing anger ɗinka a lokacin da ranka ya ɓaci. Mun gane? Da farko, idan ranka ya ɓaci ko ƙannenka suka ɗauki abin wasanka suka je suka ɓata maka, ko kuma aka ɓata wardrobe an ce ka je ka gyara, mun gane? Ko kuma kika yi aika aka ƙi aje miki da wuri, mun fahimta? Ko kuma aka yi miki rashin kunya dai a gida ko ma a makaranta, duk inda kika tsinci kanki, farko idan aka yi maka, abin da ya kamata ka fara cewa, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mun san ɓacin rai yana daga shaitan ne ko? To kana jin wannan ɓacin rai ɗin a karo na farko, sai kawai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka kori shaiɗan daga gare ka, ka kori shaiɗan daga inda kuke. Mun gane? Idan har ka faɗa still baka ji sanyi a cikin ranka ba, baka ji kana jin ɓacin rai, me ya kamata ka yi? Idan kana tsaye ne, sai ka canza position ɗinka daga inda kake da ka koma wani position ɗin. Mun gane? Idan kana tsaye ne, sai ka samu wuri, sai ka je ka natsu ka zauna. Mun gane? Idan ka zauna still kana jin ɓacin rai, to ka kwanta. Mun fahimta? Ka kwanta, insha Allahu za ka samu natsuwa. Sannan za ka iya yin shuru, ka yi shuru kawai. Mun fahimta? Ka yi shuru, kar ka ce komai, saboda a lokacin da ka buɗe baki ko ka furta baki za ka faɗi wani abu, to za ka iya faɗan abin da ba shi da kyau, za ka iya faɗan abin da daga baya za ka zo ka yi nadama. Mun gane? Idan ma ka ce za ka yi faɗa ne, ko za ka mari wanda ya baka, ko za ka dake shi, ko za ka yi nuna wani ɓacin rai, za ka iya yin abin da ya fi ƙarfin ma abin da aka yi maka. Mun gane? Kaga ka wuce gona da iri. Mun fahimta? Idan shiru ba zai yi maka ba, to ka je ka nemi ruwa, ka je ka yi alwala. Ko ba za ka yi sallah ba, mun gane? Ka je ka yi alwala, saboda mai alwala ai yana cire datti ko yana cire dauɗa, yana cire dauɗa. To shi ma kanshi ɓacin rai wani datti ne da yake samun zuciya. To idan ka yi alwala, insha Allahu za ka samu sanyi. Idan kuma ba haka ba, to za ka iya a lokacin da ranka ya ɓaci, kar ka yi komi, kawai ka yi tunani. Ƙwaƙwalwanka da wuri ya tuna menene lada, wani riba zan samu idan har wanda ya mun abin nan na ce zan rama, wani riba zan samu? Akwai wani riba? A lokacin da aka yi maka wani ya maka wani raini ko wani rashin kunya, ka ce kai ma za ka yi back to him, za ka samu wani riba? Ba wani riba. Amma idan kuma ka yi tunani fa, ka zurfafa tunani, idan na yi haƙuri ko kuma na yi managing wannan ɓacin ran nawa, akwai riba? Akwai riba. Idan ka yi managing, za ka samu riba a wurin Ubangiji. Mun gane? Za ka samu riban yin haƙuri, za ka samu kuma ladan laisa, za ka shiga cikin wannan hadithi na manzon Allah, laisa shadidu bisur'a. Mun fahimta? To ashe yana da kyau ka zauna wani lokaci idan abu ya faru, kada kawai ka yi reacting, ka nutsu ka yi tunani kafin ka yi abin da yake shine next step ɗin da za ka ɗauka. Mun gane? So tunanin da za ka yi shine ka yi tunanin riban da zan samu a cikin haƙurin da zan yi, riban da zan samu idan na yi aiki da wannan hadisin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu. Mun fahimta? To ga wani abu ma da zai taimake mu banda waɗannan abubuwa da Annabi ya recommending. Wani lokaci idan ranka ya ɓaci, za ka iya yin wannan step ɗin shi ma. A lokacin da aka yi maka abu, to kada ka yi reacting, ka yi tunani kawai, sai ka ba wa kanka lokaci, Ka ja numfashi. Mun gane? Mun san jan numfashi yana da amfani sosai. Za ka iya counting like 1 to 5. Ana yi maka abu kawai sai ka yi shiru. Ka irga ko da ƙarfi ko a cikin zuciyanka, ka ce 1, 2, 3, 4, 5, sai ka yi irin ba zan bari wannan abin ya ɓata min rai ba, shaiɗan ba zai yi rinjaye a kaina ba. Mun gane? Ka gaya wa kanka haka. Kar ka damu da wai wanda ya maka abu ai zai yi riba a kanka. Kai ne mai riba. Me muka ce? Jarumta shine ka iya riƙewa. To kar ka manta kai jarumta kake yi. Shi wanda ya maka yayi rashin kunyan shi ko yayi abin da ba daidai din shi ba, oho mishi ya tafi. Kai kuma a nan kana practicing jarumta. Mun gane? Kai counting 1 to 5 ɗin nan, sannan kuma ka ja numfashi mai kyau. Kada ka yi saurin reacting. Shikenan ka je ka ci gaba da wasu hidimominka. Mun gane ko? Sannan kuma idan kana so, ko kuma ma za ka iya cewa ni da kaina zan ringa reminding kaina, zan ringa tunasar da kaina ga slogan ɗin, ga abin da zan ringa faɗa, ringa tunasar da kaina abin da zai bani natsuwa. Misali, da kanka za ka iya ringa gaya wa kanka, ba wani ne zai gaya maka ba, ka ringa cewa kanka a lokacin da abin ya faru, ka nutsu, sai ka ringa cewa kanka, misali ka ce "Isbir, isbir", ko kuma ka ce "As-sabr, as-sabr", ko kuma ka dai gaya wa kanka wani slogan da zai tunasar da kai cewa kana yanayin da ya kamata ka yi haƙuri, ka yi shiru, bai kamata ka yi reacting da farko ba. Ka tunasar da kanka, ko kuma ka ce wa kanka jarumta, jarumta, ka ce wa kanka "Be brave" or something like that. Ka dai ba wa kanka wani kalma da za ka iya ringa faɗa, kana iya tunasar da kanka a lokacin ga abin da ya kamata ka yi, ba wani abu daban ba. Idan muka duba maganan haƙuri ɗin nan, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wurare da yawa ya koya mana yadda ake yin haƙuri ta hanyar faɗa a hadisi, ta hanyar shi ma aikatawa a cikin aiki, ta hanyar wasu ayoyi na Alƙur'ani. Allah yake cewa "Wal kadhimin al ghaiza wal afina 'anil nas". Duk wannan yana koya mana riƙe haƙuri da riƙe fushi da kuma yin haƙuri. A wani ayan ma yake cewa "Wal ya'fu wal yasfahu", ko "Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum". Ka yi haƙuri, ka jure, ka manta, kar ka mayar da shi ya zama wani issue. Wani lokaci wani ya zo yana yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam rashin kunya, yana mishi abin da ba daidai ba, a lokacin da Annabi da zai iya ramawa ko zai iya yi mishi abin da zai mayar da shi cikin senses ɗin shi. Amma mai Annabi ya yi? Sai Annabi ya yi haƙuri, ya yi wa mutumin haƙuri, bai ce mishi komi ba. Wannan dalilin ya sa haƙurin da Annabi ya yi ya sa mutumin ya karɓi musulunci. Mun fahimta? So yana da riba sosai ka yi haƙuri a lokacin da aka ɓata maka rai, saboda shi ɓacin rai yawanci kai yake cutarwa, ba wanda ya ɓata maka rai ba. Shi wanda ya ɓata maka rai ya yi abin da ya yi, ya tafi abin shi, shikenan. Amma kai kuma idan ka riƙe abin, to yanzu kai ne kake ɓata wa ranka rai, ba shi ne yake ɓata maka rai ba. Shi yasa muka ce abin da za ka ji, ɓacin ran da ka ji a lokaci na farko, shi ba laifi ba ne, amma yanda kai reacting. To kada ka ba wani daman ya ɓata maka rai ɗin. Ka yi haƙuri, kana mai farin cikin, kana tunasar da kanka ladan da za ka samu na yin haƙuri ɗin. Mun gane? Wannan yana nuna maturity, yana nuna jarumtarka, yana nuna calmness ɗinka da reaction ɗinka lokacin da aka yi maka, yana nuna maturity ɗinka, yana nuna jarumtarka, yana nuna isarka. Mun fahimta? Aha, to saboda haka a koda yaushe ka fi kusa da yin haƙurin, ka fi kusa da iya controlling anger ɗinka yadda ba zai cutar da kai ba, kuma ka yi iya controlling anger ɗinka yadda ba za ka yi abubuwan da waɗanda suke kusa da kai ma za su cutu ba. Mun fahimta? So kar in ta cika mu da surutu, kar in ta cika mu da surutu. Ina so in tattambaye mu wasu ɗan tambayoyi. Da farko dai zan tambaye mu wannan tambayan: me muke tunanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai yi a lokacin da wani ya zo ya ɓata mishi rai? Me muke tunanin zai yi? Ɓacin ran da watakila abin ya fi ƙarfin ma tunanin mutum ya ɗauka. Me muke ganin Annabi zai yi? Shin Annabi zai rama ne, zai dake shi ne, zai gaya mishi maganganu ne, ko yaya muke ganin Annabi zai yi? Maryam? Zai yi haƙuri, ba zai yi reacting ba. To me za mu yi wanda zai samu ma mu yi koyi da Annabi, mu zama mu ma jarumai, mu zama waɗanda suka iya managing da controlling anger ɗinsu?
Abu Zarri.
Mu ci gaba da haƙurin da aka ce mu yi.
Mu ci gaba da haƙurin da aka ce mu yi, masha Allah. A kullum ina so in sake tunasar da mu, wannan ba weakness ba ne. Idan aka yi maka abu, kai choosing ka yi haƙuri. Mun gane? Kai choosing ka kame kanka daga ramawa. Wannan ba weakness ba ne, ba wai yana nuna kai baka iya ba ne ko kuma yana nuna irin baka da ƙarfin iyawa. Mun gane? Yana nuna wannan abin da ka yi kana koyi da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan yana nuna kai mature mutum ne. Mun fahimta? Baya nuna cewa wai kai weak ne. In fact, yana nuna kai hero ne da ya kamata a yi koyi da kai. Mun gane? So ina fata da mu da muke nan da waɗanda suke gida duka yanzu za mu koyi sabon salo na managing anger ɗinmu a lokacin da ranmu ya ɓaci. So kafin mu rufe, lokaci yana fara yi mana barazana, kafin mu rufe wannan taro, Maryam, zan so ki gaya mana abubuwan da kika koya a cikin wannan darasin.
Na koyi idan mutum yana fushi, ya je ya yi alwala. Ko kuma idan mutum yana fushi, idan yana tsaye, idan mutum ya yi fushi, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Masha Allah.
Idan bai ji ya daina ji ba, idan yana tsaye a wajen ne sai ya canja waje, ko kuma ya nemi guri ya zauna ya
Masha Allah, masha Allah. To Malama Hafsa, ke kuma me kika koya kuma me kike shirin niyan fara yi yanzu a cikin ayyukanki na yau da kullum akan fushi?
Na koya wanda in mutum yana cikin fushi ya ta cewa asbir, asbir, asbir. Ko kuma ya ce sabr, sabr, sabr.
Masha Allah.
Ko kuma ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ko kuma ya je ya yi alwala. Ko kuma ya ɗauki Ƙur'ani ya fara karatu.
Masha Allah, masha Allah.
Ko kuma ya ta cewa jarumta, jarumta.
Duk wayannan slogans ɗin za ka iya ma gaya wa kanka, ba sai wayannan sabr ɗin ko kuma isbir ko kuma jarumta ba. Kai da kanka ma za ka iya faɗan kawai wani abu haka, ka ce in duk lokacin da raina ya ɓaci to kaza zan ringa gaya wa kaina saboda kar in yi reacting ta hanyar da bashi da kyau. Mun gane? To masha Allah. Malam Abu Zarri, kai kuma me ka koya? Ko kuma me kake so yanzu daga yanzu ɗin nan idan muka tashi, me kake so ka fara yi a lokacin da kai fushi?
Na koyi in dinga haƙuri da ƙannena ko sun ɓata min rai.
Saboda ba za ku rabu ba. Idan an girma ma an tafi jami'a ko kuma an yi wani an tafi wani harkan a rayuwa, still dai ana tare in dai ba rasuwa aka yi ba. To masha Allah. Muhammad, kaifa?
Ni yanzu ko? Kika ce duk abin da wani ya maka kai ma ka ringa haƙuri. Saboda wata rana ya ku wuce, wata rana dukan ku ba kwa nan. Wata rana ba ga ɗaya daga cikin ku wani ya kama abin da zai nema.
Sosai.
To, dai yanzu haƙurin za ku yi da ƙanne saboda kuma an sha wahalan ku lokacin da kuke ƙananu.
Masha Allah, kuma an yi haƙuri da ku.
Kuma an yi haƙuri da ku.
Masha Allah. To masha Allah. Allah ya sa wannan darasi da muka yi ya zama sanadiyan ko da ba mu wasu da suke kallon mu a gida waɗanda suke da matsala na anger management su koyi yadda ake yi a sunnace, kuma su ma su ringa aikatawa. Sannan su ma waɗanda suke gida muna fata su yi discussing da junansu, su ga me suka koya kuma me suke so daga yanzu su ringa aikatawa a aikace a cikin zamantakewansu da 'yan uwansu ko da abokansu a makaranta ko ma da masu aikin gidansu da kowaye da kowaye da suke tare da su a cikin rayuwansu. Muna yi muku godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da kuka bayar. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma inda kuke gida, Allah ya saka muku da alkhairi. Da wannan muka zo ƙarshen wannan program ɗin. Ni Hauwa Sa'id nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalam.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.